Assalamu alaikum warahmatullah ‘yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon bidiyon namu. To a duk kullum dai ina roƙo, idan kai sabo ne a channel ɗin, so ka je ka danna mana alamar subscribing, kana ka taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyon mu masu zuwa. To yau abin da zan nuna mana, yana da kyau ka tsaya kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ka fahimci me ake koya kuma ka fahimci me ake nufi. So yau abin da zan nuna muku shine ta yadda za ka sauke bidiyo a saman YouTube. Ma'ana wai ba wai ka sauke shi ba ya zo a saman gallery ɗinka, no, ba haka nake ba. Idan ka sauke bidiyo zo a saman gallery ɗinka, zo zai ci ma space a saman telephone ɗinka. To wannan za ka ajiye shi ne a saman YouTube ɗinka, ko da ma a ce baka da mega, so za ka iya zuwa ka kalli bidiyon. To ta yaya ake haka nan? Kai tsaye yanzu abin da za mu sai mu je mu shiga cikin YouTube ɗinmu. Yanzu kai tsaye ga YouTube ɗinmu nan, sai mu shige shi kamar hakan ga. So bayan mun shiga YouTube ɗinmu, so gashi nan kamar shi gani, yanzu haka YouTube ɗinmu ya buɗe mana. So duk misali za ka ga idan bidiyo nake kallo a saman YouTube, misali in wani film ne ko wata waƙa ne, to kana son ka sauke shi amma ba ka son kuma ya je ma a saman gallery ɗin waƙa. To yanzu kai tsaye bari nuna muku yadda za ku yi ku sauke shi. Yanzu nan misali mu ƙaddara kamar wannan.
Ta gado na zo iyaka ƙetare kolo tun can gida na biya fatanti nan suka.
So kun ji, misali kamar wannan waƙa ce ina buƙatar in sauke ta amma kuma ba na son ta je mana a gallery na. Kai tsaye yanzu me ya kamata in yi? So nan idan kun lura nan wurin, so za ka ga wani an alamar télécharger, so za ka ga wata ƴar kibiya ta dibi ƙasa, ga ta nan. Kai tsaye sai ka taɓa ta kamar hakan ga. So kana taɓa ta, idan kun lura, so kai tsaye za ku ga alama tana sabkewa. Gashi nan kuna gani yana tafiya. To ta inda kuma za ka ganin shi gwada gwada yana sabkewa, kai tsaye sai ka zo sai ka taɓa akan nan wurin. Misali bari mu fita, sai ka zo sai ka taɓa akan nan wurin. So kana taɓa akan nan wurin, so kai tsaye nan wurin za ka gashi nan inda yake tafiya, sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi, to nan wurin kai tsaye za ka ga nan wurin idan ya sauke maka a nan wurin za ka ga bidiyon. So a toujours comme ça, ko da ma a ce baka da mega, a nan wurin za ka zauwa ka kalli bidiyon. Amma yanzu idan kun lura, so har yanzu kuna ga bidiyon bai fara ta mene. So kuna ganin wurin abin da ake nufi, dole sai in wifi ne nake amfani da shi zai sauke min. To ni kuma yanzu ina so sauke min da mega ɗin wayana, kai sai yanzu sai in taɓa kan nan wurin. So kana taɓa kan nan wurin, so za ga inda aka rubuta paramètre nan sama, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa, so nan wurin za ga inda ke da kwai alamar wifi, kawai sai ka kashe wannan wifi. To kana kashe shi, so yanzu abin da za mu sai mu fita, sai mu sake fita. So yanzu idan mun sake fita sai mu taɓa shi. So idan mun taɓa shi nan wurin kawai zai searching ya sauke mana bidiyon. To a toujours comme ça, idan muka dawo muna buɗe bidiyon, so a nan wurin za mu gan shi kai tsaye ba tare da ya sauke mana shi a cikin gallery ɗin ba. Kuma ko da ba ma da mega, so a nan wurin za mu iya zuwa mu kalli bidiyon. So kamar shi gani yanzu kuna diba, kai tsaye za ku ga nan wurin bidiyon namu ya sauka. Kana taɓa, bari yanzu ku gani. So yanzu kai tsaye ga bidiyon nan namu ya sauka. So yanzu misali bari ku ga in sauke net ita bari mu kunna bidiyon ku gani. So yanzu gashi nan kamar shi gani na sauke net ina, amma bari in koma in kunna bidiyon. So kun gani, gashi nan yanzu yana yi kuma ko da babu da sama. Idan ka sauke shi kai tsaye za yi ma amfani, sai dai ka je ka kalla idan kana buƙata, ba sai ala dole kana da ko da baka da mega, kai tsaye zaka zo ka kalli bidiyon, baka da problem bidiyon. So yan uwa, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Inda kuma kai kuskure sai ku gafarce mu, sai ku je ku yi mana comment, ku faɗa mana ra'ayinku akan bidiyon. Idan ya burge ku sai ku yi mana comment.